A yanzu fa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya tafasa baya shayin ƙuna. A jiya ne gwamnan na Kano ya koma jiharsa ta Kano daga Abuja bayan halartar manyan tarurruka na jam'iyyar ta APC, wato APC Convention, da kuma sauran taruka na siyasa. Nan ne magoya bayan nasa suka tarbe shi tun daga filin jirgin sama har zuwa cikin gari, inda a nan ne ya gabatar da jawabi, inda ba tare da shayi ko shakka ba gwamnan na Kano yake caccakar 'yan adawa, wato ɓangaren tsohon uban gidansa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Abban ya yi martani wa masu ci masa falle ɗaya, inda ya ce to ai dama falle ɗaya ce zai yi a jam'iyyar NNPP, falle ɗaya kuma a jam'iyyar APC, ita ko ADC ko falle ɗayan ma ba za ta yi ba.
A yau tun ƙarfe 3, ko ma na ce tun ƙarfe 12, kuka fito kwanku da kwarkwata, wasu suka tafi airport, wasu suka tsaya a guri-guri domin tarbanmu daga dawowa daga Abuja, inda muka je aka yi National Convention wanda ba a taɓa yin irinsa ba a jam'iyyar APC. Kuma ina gode muku saboda irin nuna ƙwazo da kishin jam'iyyar APC da kuka nuna tun daga zaɓe na shugabannin ward da aka yi mazaɓu, zuwa shugabanni na ƙananan hukumomi, zuwa shugabanni na jiha, haka kuma na shiya ta Northwest da aka yi, sai kuma convention wanda al'ummar jihar Kano sun ciri tuta a wannan convention da zonal congress da aka yi. Wannan yana da nasaba da samun canji da aka yi na kowane ɗan jihar Kano mai kishi ya sa jihar Kano ita ce a gaba akan kowane abu, akan zuciya, akan neman wani abu wanda yake bai shafi al'ummar jihar Kano ba. Wannan yana da nasaba da irin yadda da kuka yi na cewa Kano a wannan lokaci tana buƙatar haɗin kai. Kano a wannan lokaci tana buƙatar zaman lafiya, tana buƙatar bunƙasar tattalin arziki, tana buƙatar tallafawa matasa mazansu da matansu. Kano tana buƙatar taimakon gwamnatin tarayya wanda da ba a same shi ba. Muna so mu gaya muku, duk irin ƙwazonku ba wai a jihar Kano kadai aka san shi ba, har a gwamnatin tarayya an san cewa al'ummar jihar Kano a wannan lokaci sun yi fice. Saboda haka muna gode muku, muna ƙara tabbatar muku in Allah ya yarda tsintsiyar nan dai uwa ɗaya uba ɗaya kuma maɗaurin mu ɗaya. Kuma da wannan abin da muka gani a yau, muna da yaƙini in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, APC za ta lashe duk wani zaɓe a wannan jiha tamu da ma wannan ƙasa tamu mai albarka. Saboda haka ina kira gare ku, ku fito ƙwanku da kwarkwata, ku sake sabunta ƙuri'unku, ku tabbatar da cewa an je INEC an sake dubawa, an sabunta shi. Waɗanda suka kai shekaru da za su je su je su rijista, domin in ba ku da rijista wannan abin da ake yi ba za a samu nasarar ba. Saboda haka muna kira da ciyamomi na ƙananan hukumomi da shugabannin gwamnati da shugabannin jam'iyya da dukkan al'umma masoya wannan jam'iyya tamu mai albarka, a fito ƙwai da kwarkwata a sabunta wannan ƙuri'a domin samun abin da muke so. Muna so mu ƙara gode muku a yau ɗin nan kusan awar ku 8 kuna airport, kuna kan titina, kuna jiran mu mu dawo, kuma mun dawo, mun taho a ƙasa, mafi akasarinku kuka taho tun daga airport. Saboda haka ba abin da za mu ce muku sai Allah ya saka muku da alkhairi.
Amma ina so na gaya muku, gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashina, in Allah ya yarda, yanzu ma ta fara ayyuka, yanzu ma aka fara shi. Tallafin matasa yanzu aka fara, samarwa matasa aiki yanzu aka fara, harkar ilimi, harkar kiwon lafiya, harkar noma, harkar tituna da sauran abubuwa na taimakon al'umma da walwalarku, in Allah ya yarda yanzu aka fara. Ku je ku kwantar da hankalinku, ku ci gaba da addu'a. Allah ya ƙara danƙon zumunci a tsakanin jam'iyyar mu ta APC mai albarka. Wanda duk yake da wata mugunta akan mu gaba ɗaya, Allah kai mana maganinsa. Kuma kamar yadda muka ji wai suna cewa falle ɗaya, to abin da nake so na ce, ai dama mu a NNPP falle ɗaya rak muka yi, kuma mun tafi mun bar su, kuma ba ma sha'awa. A jam'iyya mai albarka, jam'iyya mai mutane, jam'iyya mai mutunci, akwai falle biyu a jam'iyyar APC. Saboda haka, abu na biyu, shi falle ɗayan da suke faɗa, wannan jam'iyyar tasu ta ADC ai ita ce falle ɗaya, ko za ta yi falle biyu? Kun ga abin da ya faru a kanta. Saboda haka jam'iyyar ADC, ku mayar musu da martani. Waɗanda suke cikinta su ne 'yan falle ɗaya, falle ɗaya ma ba za su yi shi ba, albarkar manzon saboda haka muna gode muku, muna fata yadda kuka zo wannan guri lafiya, za ku koma gidajen ku lafiya. Kuma nan da ba da daɗewa ba, in Allah ya yarda, za mu fara kiran tarurruka na matasa, ƙungiya-ƙungiya da kuma sauran al'umma, ta yadda za mu ji bukatunku da kuma irin abubuwa da gwamnatin ku mai albarka ta yi da waɗanda ba ta yi ba, wanda za ku ba mu shawarwari. Amma matasa dai, muna tabbatar muku da cewa yanzu muka fara, kuma za ku ga canji in Allah ya yarda. A wannan gaba, bayan gode muku, nake so na amfani da wannan dama na gode wa dukkan manya shugabanni da dattijai na jam'iyyar mu ta APC wanda suka ba da gudunmawa, su ma suka je airport suka tare mu. Akwai sanatoci, akwai 'yan majalisar tarayya, akwai 'yan majalisar jiha, akwai shugabannin jam'iyya duk a ko'ina, akwai shugabannin matasa, akwai 'yan kasuwa, akwai malamai, akwai lauyoyi, akwai, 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 ba za mu iya faɗa ba. Kowa muna gode mishi. Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da nasarar wannan jam'iyya ta APC daga sama har ƙasa. Kuma in Allah ya yarda, masu cewa ba za a yi ba, lokaci ne za su gani irin nasarar da ba a taɓa yi ba a jihar Kano, in Allah ya yarda za a yi ta. A wannan gaba nake gode wa al'ummar jihar Kano, sun fito kwansu da kwarkwata, su ma sun yi layi, sun tabbatar sun gama mun gansu, sun mana barka da zuwa. Kuma wannan ya nuna cewa Kano, in Allah ya yarda, ta APC ce. Kano ta wace ce? Ta APC. Kano ta wane ne? Ta Tinubu ce. Kano ta wane ne? Ta gwamnan jihar Kano. Na gode wa jami'an tsaro waɗanda sun ba mu gagarumar haɗin kai. Na gode wa 'yan jaridu wanda su ma suka ba mu gagarumin haɗin kai. Jami'an tsaro tun asuba suka fita, kuma haka muka dinga tafiya da su, ina lura da su, mafi akasarinsu a ƙafa suke tun daga airport zuwa yau. Saboda haka muna gode musu, muna gode kwamishinan 'yan sanda, Da dukkan tawagarsa. Muna godewa shugaban SS da dukkan tawagarsa. Muna godewa dukkan sojoji da sauran civil defense da sauran duka shugabanni na tsaro da suke wannan jiha. Muna gode wa 'yan jarida waɗanda su ma suka fito kwansu da kwarkwata domin su tarbe mu. In Allah ya yarda, za mu ci gaba da abubuwa da ake yi na alkhairi. Na gode. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.